أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkamu da wannan lokaci mai albarka a wannan maudu'i mai muhimmanci, maudu'i mai taken ƙabilanci da ɓangaranci haramun ne a addinin Musulunci. 'Yan Najeriya da 'yan Nijar, ku ji tsoron Allah. Wannan maudu'i ga alhamdulillah na mun ishara akan magana network. Lalle muna da matsalar network ne, da abin da ya hana mun fara karatun da wuri kenan. Network din yana abin nan, yana wasa. Dama dai ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ya tsaya. Muhimmancin abubuwan da da mu faɗa a yau da jawo hankali da za mu yi zuwa ga ɓangarori biyu: matasa na Nigeria, matasan Nijar, tsofaffinmu na Nijar, dattawanmu na Nijar, tsofaffinmu na Nigeria da dattawanmu na Nigeria, ulama'u milla, malaman Allah na Nigeria, malaman Allah na Nijar, bi gaddin nazar, kau da kai da kushe zuwa ga ulama'u daula, malamai 'yan duniya, 'yan nishaɗi masu ƙoƙarin tasar da tozarma da fitina. Ba ta su nake yi ba, muna magana ne da ulul ahlami wan nuha, ma'abuta hankali da sanin ya kamata. Ku saurara, wannan kira ne da saƙo wanda zan sauke wani nauyi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ni da saninsa, nauyin da ya fito daga taskan mai gidanmu wanda ya isa ya faɗa muku matasan Nijar, kuma dole ku ji, shi ne fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Saƙo ne daga bakin mai gidanmu wanda ya isa ya hana ku kuma dole ku hannu. Shi ne fiyayyen halitta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saƙo ne daga bakin mai gidanmu wanda ya isa ya ba ku shawari kuma dole ku bi. 'Yan Najeriya da Nijar, duk wanda ke neman tsira yana amsa sunan musulunci, dole ka bi wannan saƙon, dole ka ɗauki wannan shawarin, dole ka hannu. In kuma ka ƙi, to ka jira jarabawa da zai biyo bayanka. Da farko ina so ka kalle ni a na zauna ne a nan domin sauke wani nauyi da isar da saƙo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ni da saninsa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ballighu anni walau aya. Yace naddara Allahu mri'an sami'a maqalati fa au'aha kama sami'a fa rubba muballighin aw alahu min sami'i. Kada ka kalle ni a matsayin na zauna ne domin in kare Najeriya in tozarta Nijar. A'a, ban zauna a nan ban kuma haska kyamarata don in yaba ƙasa Najeriya in tozarta Nijar ba.
Ban kuma zauna domin in tozarta Najeriya in yaba Nijar ba. Na tsaya ne a wata matsaya na jakadancin fiyayyen halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa jarrabawa da muka samu kanmu a ciki, ga wani saƙo. In ka yadda kai musulmi ne ɗan Najeriya, ka yadda kai musulmi ne ɗan ƙasar Nijar, ka kiyaye kanka in dai musuluncin da ka yi. Tsaya da kunnen basira ka saurari wannan saƙon daga bakin fiyayyen halitta, bisa abin da kuke so ku haifar a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Ni ban san wata ƙasa da ake kiranta da suna Najeriya ba wanda dan tsaya domin ta. Ba zan iya tsayawa domin in kare wata ƙasa mai sunan Nijar ba. Abin da na sani shine mu al'umma ɗaya ne. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Mu al'umma ɗaya ce. Mu al'umma ɗaya ce. Saboda haka ya kamata ku sani, kamar yadda na faɗa, Najeriya ƙasa ce, Nijar ƙasa ce. Ban zauna domin in kare abin da ko in walakanta abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa ba, ko in kare abin da shugaban ƙasar Najeriya ya faɗa ko wakilinsa ya faɗa ba. Duk wannan ba shine aikina ba. Wakilci ɗaya na sani zan iya yi. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, shine saƙon fiyayyen halitta. Shi kaɗai zan iya karewa. Amma a duniya Allah bai mahalukin da ya isa a daidai kan wannan bagiran mu kafa kyamara domin mu kare shi ba. Ya yi kaɗan. Kowaye shi kuwa, a Najeriya yake ko kuma ina yake a faɗin duniya. Iyaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar muku da saƙo, wannan saƙon nake son sauke nauyi na in faɗe shi. Matasa ya rage nasu, ko ku tsaya ku ɗauki maganan annabinku ku gyara ɓarnan da kuke so ku haifar, ko kuma ku ɗaura akan son zuciyarku ku jira jarabawan da Allah zai muku. Malamai 'yan duniya, ulama'u daula, wanda damuwansu komi kasuwanci ne yanzu a wajensu. Rayuwan al'umma, hatsarin da al'umma za ta shiga, yaƙin da za su iya jefa ƙasashe a ciki ma, shi ma kasuwanci ne a wajensu. Kuma ku ji tsoron Allah. Saboda haka shi yasa na kasa maudu'in kala biyu. Maudu'in batu na farko za ta yi gargaɗi ne akan 'yan ƙasa, matasa da dattijai masu musayan yawu. Daga nan sai ta tsallaka ta haura kan malamai, ta yi gargaɗi wa malamai su san wani wakilci suke yi. Allah ka shirya da mu. A da farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ku sani, ba a taɓa shigo da harkan ƙabilanci ko ɓangaranci a musulunci ba face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi gargaɗi, kuma ya faɗi magana mai zafi akan wanda ya kawo ƙabilancin nan, kowaye shi kuwa. Abu Zarril Gifari, bari in baka misali na farko. Abu Zarril Gifari radiyallahu an, sahabi ne mai daraja, sahabi ne mai kima, amma lokacin da ya kalli Bilal ya ce masa ‘yar baƙar mace, mai manzon Allah ya gaya masa? Ya ce masa, "Innaka mru'un fika jahiliya." Ya ce, "Kai mutum ne wanda akwai jahiliya a jikinka." Take manzon Allah ya taka masa burki.
A take manzon Allah ya taka masa burki. Wannan hadisin yana nan, kana karantawa, akwai falalan Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, amma abin da ya kawo na ƙabilanci da ɓangaranci a matsayinsa na Balarabe, manzo Allah bai bashi ba. Wannan abin wai shine abin da malamai suke so su mene, shi suke so wai su ne da su haifar da shi a tsakanin al'umma. Sun ma kasa sanin su jakadanci ma tukunna masalawa suke yi. Ina ruwanku da maganan wani shugaban ƙasa? Ina ruwanku da maganan wani ɓangaranci a Najeriyance? Ina ruwanku da maganan wani ɓangaranci a Nijar? Maganan manzon Allah za ku faɗa wa bayin Allah. Haka ku yi hankali, ku yi hankali, wannan addinin amana ne. Wallahi duk wanda ya ɗauki al'umma Annabi Muhammad ya je ya dasa su akan wata turba wanda Annabi Muhammad ya faɗa da wannan, na rantse da Allah za ka sha mamaki tun daga nan duniya, Allah sai ya gwada ma matsayinka, kuma za ka je lahira ka tarar da shi. Yawa. Saboda haka ‘yan uwa, ƙabilanci a musulunci haramun ne, ɓangaranci a musulunci haramun ne. Musulunci ya hana ɓangaranci. Akwai dalilai da sukan iya kawo ɓangaranci wanda malamai suka tattauna a kansu. Ku yi ƙoƙari duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan Nijar ya cire wannan a cikin ransa. In kana so ka haɗu da Allah lami lafiya. Idan ka ƙi, ka jira falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ku sani, daga cikin abubuwan da malamai suke cewa yakan kawo ƙabilanci da ɓangaranci, akwai at-tasawwurat wal ahkam al-musbaqa wal maqbula li fi'atin muayyana. Mutum ya dasu akan wasu tsare-tsare da hukunce-hukunce wanda ya samu a cikin ƙasa ko a cikin garinsu, a kan wannan abin zai da su ba tare da yana duba mai Allah ya ce ko annabi ba. To wannan abin yana cikin abin da ke kawo ƙabilanci da ɓangaranci a tsakanin al'umma. Abu na biyu suka ce akwai al'amilu saƙafi. Al'amilu saƙafi shine yuqsadu bihi at-tarbiyya allati sahamat fi tanshi'atil muta'assibin. Mutane su samu wata gurɓatacciyar tarbiyya da kakanninmu ko kakanninsu suka gina su a kai, sai su zo su ɗauru a kan wannan abin ba tare da suna tuna su musulmai ba ne, kuma musulunci ya hana wannan abin ba. Ku kiyaye kanku akan wannan tarbiyyar, mummunan tarbiyya ce. Matasan Najeriya, matasan Nijar, dattawan Najeriya, dattawan Nijar, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan abun ba musulunci ba ne, kuma musulunci faɗa yake da wannan. Abu na uku, akwai al-muhit al-ijtima'i. Al-muhit al-ijtima'i, akwai abubuwan da suka kewaye ka wanda kake gani, kake iya mushahada da abin da kake ji. Ana ce maka wane bayi kaunanka, su wane ba sa kaunanka, ‘yan ƙasa kaza ba sa son ka. Suna cikin abubuwan da suke haifar da mummunan ƙabilanci da ɓangaranci, wanda har ya iya jefa ƙasa a cikin mummunar yaƙi. Allah ya sawake. Ku nisanci wannan. Matasan ƙasashe biyu da dattijawanku, ku nisanci wannan. Abu na huɗu, duk wani ɗan adam da ka gani Zuciyarsa tana ƙoƙarin karkata zuwa ga nuna ɓangaranci da ƙabilancin inda ya taso ko yarensa ko ɓangarensa. To saboda haka tattare da wannan, musulunci ya san wannan, amma musulunci yake faɗa da ƙabilanci a tsakanin al'umma. Da haka hakan ba zai zamo dalili da zai sa ba a hana ɗan Najeriya ya so ƙasansa Najeriya ba, ɗan Nijar ya so ƙasarsa Nijar. Amma musulunci ya hana ɓangaranci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai har daga bakin wani wai ya fito yana bada umarni, yana cewa 'yan Najeriya da suke Nijar su dawo Najeriya, 'yan Nijar da suke Najeriya su koma Nijar ɗinsu, komi zai iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk mai manufa ta sharri, duk mai irin wannan tunanin, idan ba zai gyara ba, Allah maɗaukakin sarki ya walakanta shi, ya kaskantar da shi. A tsakanin musulmai kake faɗan wannan, wai kuma a hakan wai kai ɗalibin ilimi ne, ko kana raya kai malami ne, ka fito ka tsine wa malaman Nijar da sunan kai malami ne. Su marasa hankali irin ka a can su ma su fito su tsine wa malaman Najeriya, wai hakan su ma wai malamai ne. Da'wal jahiliya utrukuha fa innaha muntina, in ji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku batta, datti ne, mushe ne, wari take yi. Amma da sunan malanta ake wannan tsakanin Najeriya da Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun manta su waye ku? Ku fa musulmai ne. Musulunci ba ruwan shi da maganar Nijar, ba ruwan shi da maganar Najeriya, ba ruwan shi da maganar Ghana, ba ruwan shi da maganar Burkina Faso. Musulunci ba ruwansa da maganar Togo. Abinda musulunci ya sani shine inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Mu al'umma ne guda ɗaya, da al'umman Najeriya, da al'umman Nijar, da al'umman Ghana, da al'umman Burkina Faso, da al'umman Mali, da al'umman Guinea Conakry, da al'umman da suke Tunis, da al'umman Libya, da al'umman Egypt, dukkaninsu inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Ko al'umma ne guda ɗaya. Wa ana rabbukum, Allah ya ce ni ne ubangijinku, fa abudun, ku bauta mun ni kadai. Iya abin da muke iya ganewa kenan. Mu al'umma ce guda ɗaya. Mu al'umma ce guda ɗaya. Saboda haka ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali. Abu na biyar, aljahalu, baƙin jahilci da ke damin mutane. Baƙin jahilci, duhun jahilci yana cikin abubuwan da ke jawo ƙabilanci da ɓangaranci. Wa huwa asasun lil hirafat wal ma'asi. Duhun jahilci da kake kallo shine yake iya juya gaskiya ya mai da shi ƙarya. Duhun jahilci shi ke mai da adalci ya koma zalunci, kuma ita ce mabuɗi na duk wani sharri. Saboda haka shi yasa malamai suka ce fa in qatarana al-asabiyya al-qabaliyya bil jahli, idan mummunan kabilanci da bangaranci ya haɗu da jahilci a cikin al'umma, to kafin li nafsiha wa karhin nasi laha, shi kadai ya ishi ya sanya kyama a tsakaninku har ya haifar da fitina a tsakaninku. Wannan abin shi ke shirin faruwa. Muna da cikakkun jahilai a Najeriya, cikakku na bugawa a jarida. Kazalika a Nijar akwai cikakkun jahilai waɗanda ba su san ina rayuwa ya dosa ba. Haka a cikinmu akwai 'yan Najeriya, akwai jahilan da ba su san me rayuwa ya dosa ba. Don haka su kawai magana suke kawai akan mene? Ƙasa. Waye ya ce maka akwai bambanci tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya? Waye ya ce maka akwai bambanci? Turawan mulkin mallaka suka zo suka kyakketa wannan abin. Baturen mulkin mallaka shine zai sa ka manta da akan me ma kake tukuna rayuwa, akan addininka.
Jahilci musiba ce, rashin karatu da rashin fahimtar rayuwa bala'i ne a cikin al'umma. Da haka matasan Najeriya, ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Matasan Nijar, ku kama jikinku, kowa ya shiga hankalinsa. Mu musulmai ne, yawa, mu musulmai ne, ba magana muke akan wata ƙasa ba, magana muke akan anil islamul islami, muna magana akan musulunci bi ma'ana ku daqiq. Yawa. Saboda haka suka ce shi ke jawo ɓangarewar mutane. Wa inna min ahammi asbabi tafarriqil umma, yana cikin abin da ke jawo farraƙewan al'umma, kansu ya rarrabu. Wantishari ta'assub, ƙabilanci da ɓangaranci ya yaɗu. Huwa jahaluha, shine jahilcin al'umma. Wa bu'duha an manba'iha as-safi, da kuma nesa da suka yi da littafinsu, wato ainihin ingantacce, tantancacce littafin da ya kamata ya musu jagoranci shine kitabullah, littafin Allah, wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku koma cikin littattafan musulunci ku ga menene abin da musulunci ya faɗa kan kabilanci. Ku koma cikin hadisan manzon Allah ingantaccu wanda ya zama wajibi aiki da su, kaga menene abin da manzon Allah ya faɗa kan kabilanci. Da haka ku mai da hankali, ku mai da hankali. Wallahi duk wanda ya yi sanadin da wani fitina ya tashi tsakanin al'ummar musulmi na Nijar da Najeriya, na rantse da Allah za ka sha mamaki a rayuwarka, kuma za ka je gaban Allah ka amsa. Za ka je gaban Allah. Magana ne ake na al'umma, miliyoyin al'umma, amma saboda Allah ya haɗa mu da daƙiƙan mutane, daƙiƙan wasu malamai wanda ba san ina rayuwa ya dosa ba. Ka dubi al'ummar da suke rayuwa a Nijar, musulmai, ka dubi al'ummar da suke rayuwa a arewa. In kana da hankali ya kamata ka fito ka zo ka yi maganar rashin hankali a matsayinka na malami. Ku koma kan littafinku, ku koma kan littafinku, ku koma kan maganar annabinku, ku koma kan maganar annabinku. Allah ya shiryar da mu. Abu na shida, abin da ke jawo ƙabilanci da ɓangaranci, akwai at-taqlidul a'ama, bibiya da biyayya, makauniyar biyayya ido rufe. Malam ya ce wa min ahammi al-asbab allati da'at lil wuqu'i fil asabiyyati al-qabaliyya, yana cikin abin da ke jefa mutane a cikin fitina na kabilanci da bangaranci, al-ihtijaj bima yaf'aluhu al-aba, shine su dinga kafa dalili da abin da iyayensu suka aikata. To mu yanzu ba ma dalili ake kafawa ba, dan in za mu ɗauki dalilin da iyayenmu suka aikata shi, wallahi tsakanin ɗan Nijar da Najeriya soyayya ce ta har abada. Dan iyayenmu sun zauna lafiya tare da wani, tare da iyayen da suke Nijar. Akwai auratayya a tsakani. Yawa, akwai auratayya a tsakani. Mu al'umma ɗaya ce. Wannan shine. Ce gashi Allah madaukakin sarki yana faɗa, bal qalu inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun muhtadun. Yace maka ai mu mun samu iyayenmu da kakanninmu suna kan wani tafarki, mu ma akan wannan tafarkin zamu tafi. To ku da zai fi muku daɗi 'yan Najeriya da Nijar, ku koma kan mu'amalan tafarkin iyayenku yadda suka rayu tsakanin soyayyar da ke tsakaninsu. Ina Maraɗi, ina Katsina, ina Jibiya, ina Maraɗi. Wai ina Jibiya, ina Maraɗi? Fi sabilillahi. Ina Sokoto, ina Illela, ina Gaya, ina abin da ya shafi Jega. Duk fagaruruwa ne wanda suke kalan mutanen ɗaya, al'adunsu ɗaya, addininsu ɗaya, harshensu ɗaya.
Da wannan ake so a shigar da jahilci cikin ku. Saboda mene? Kuna makauniyar biyayya, ba za ku tsaya ku tantance abin da annabin ku ya zo muku da shi ba. Saboda fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kuma kun haɗu da malamai 'yan duniya, ulama'u daula, wanda damuwarsu ba al'umma bace, damuwarsu ba saƙon annabinsu ba, su damuwarsu tumbinsu, damuwarsu kasuwancinsu. Amma da harkan addini ya koma harkan kasuwanci. Wai wannan ma harkan cin abinci ne. Malami ya kafa kyamara ya zagi Nijar, harkan cin abinci ne shi ma a wajensa wannan. Ya faɗi maganganu na hauka, na rashin hankali, na rashin tunani, na rashin hangen nesa da sunan malanta. Su ma daga can a samu malami ya zo ya kafa kyamara ya yi maganganu wanda hankali ba zai kama su ba. Ina amfani irin wannan? Da haka za ku rayu? Da haka za mu ci gaba? Da haka addinin namu za mu nashara shi? Mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya sabake. Saboda haka wayannan abubuwa guda shida suna cikin abubuwan da suke jawo wato ainihin ƙabilanci a tsakanin al'umma. Akwai hadisai ratata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan maganan ƙabilanci, asabiya, asabiyanci, ƙabilanci, ɓangaranci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kuma ya yi ishara akan haka. A kaɗan daga ciki akwai hadisin Abu Dawud wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara, da akwai ruwayar da take ƙarfafa hadisin a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana yake cewa bayi tare da mu duk wanda ya yi da'awa irin ta jahiliya, duk wanda ya yi da'awa irin ta jahiliya, da'awa irin ta ɓangaranci, ƙabilanci, ƙabilanci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai tare da ni. Da haka kenan ashe akwai bone da tashin hankali matuƙa sosai lokacin da kake yunƙurin ka jefa al'umman musulmi, ka tunzura al'umman Najeriya, ka ingiza al'umman Nijar da maganganunka, yawa, da maganganunka. To ka san me da ka je ka faɗa wa Allah, ka san me da ka je ka faɗa wa Allah. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa al'umman musulmi, ya faɗa ya ayyuhal nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah maɗaukakin sarki ce ya ku mutane, mu muka halicce ku, a cikin ku akwai maza akwai mata. Wajalnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya sanya mu ne kawai kabilan, akwai Zabarma, akwai Bahaushe, akwai Fulani, akwai Bagudure, akwai Ba'adare da sauransu, akwai Bagobiri. Duk wa'annan Allah ya samu ne waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kawai dan ku tantance tsakaninku. Amma Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa tsoron Allah, wanda yafi kowa daraja da kima a wajen Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Don haka abin da ya kamata shine ya kamata ku sani wannan al'amura da suke ƙoƙarin kunno kai, ya kamata matasan Najeriya da matasan Nijar su kama jikinsu. Ba ƙaramin al'amari ba ne wanda ya kamata kullum man habba wa dabba, kowane kare da doki ya sa bakinsa a ciki ba. Yawa, a ja baki a yi shiru a yayin da ba za ka faɗi alkhairi ba, yayin da ba za ka faɗi alkhairi ba ka ja bakinka ka yi shiru. Yawa, akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito da yake cewa laysa minna man da'a ila asabiyatin, bayi tare da mu duk wanda ya kira, inji manzon Allah, zuwa ga asabiyya. Walaysa minna man qatala ala asabiyatin, walaysa minna man mata ala asabiyya, bayi tare da mu wanda ya mutu akan asabiyya. Da Imam Nasiruddin Albani Ya gwada cewa hadisi ne da'ifi a cikin Aunul Ma'bud, amma akwai ruwaya da maganan Imam Bukhari, akwai ruwaya kai wanda ta zo daga Jundub bin Abdullahi al-Bajali, wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila tahta rayatin immiyya, duk wanda ya kuskura aka kashe shi ko ya mutu ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci da ɓangaranci, mu 'yan Nijar ne, mu 'yan Najeriya ne, ka mutu sanadin wannan, to ya da'u asabiyatan, yana kira zuwa ga ƙabilancinsa da ɓangarancinsa, au yansuru asabiyatan, ko yana taimakon waɗanda suke yin ɓangaranci da wato ainihin ƙabilanci, fa qitlatun jahiliya. Manzo Allah ce to yayi mutuwa irin ta jahiliya. Kasan wannan bu musulmai ne. Saboda haka irin shigen wannan abin da ke yunkurin faruwa, wanda wasu malamai da rigan jahilci suka rufe idanunsu akan haka. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da ke ishara akan wannan daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, yake cewa kala kunna fi gazatin, ya ce mun kasance mun tafi wani yaki, fa kasa rajulun minal muhajirin, wani mutumi daga cikin mutanen garin Makka sai ya buge baya ko kuturi na wani mutumi daga cikin mutanen garin Madina. Faqala al-ansari, wannan mutumin garin Madina sai ya ce, ya lal ansar, ya ƴan uwana mutanen garin Madina, ga wani ɗan garin Makka ya buge ni. Wa qala al muhajiri, muhajiri shi ma ce ya lal muhajirin, ya ku mutanen garin Makka, gashi zai tara min ƴan uwansa. Fasami a zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ji, yana ji, faqala a lokacin ya ce ma balu da Awal jahiliya, me ya same ku da kira irin na jahiliya, kira irin na bangaranci, kira irin na kabilanci? Ya ku ƴan Nijar, ku dawo Nijar. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaiɗaita ka idan ba za ka gyara harshenka ba akan haka. Ya ku ƴan Najeriya da kuke Nijar, ku dawo Najeriya, Allah ya ɗaiɗaita ka, Allah ya walakanta ka idan ba za ka gyara harshenka akan haka ba. Manzo Allah ya ce ma balu da'awal jahiliya, me ya same ku da da'awa irin na jahiliya, me ya same ku? Kalu suka ce ya Rasulullah, kasa rajulun minal muhajirina, wani mutumi ne daga cikin mutanen garin Makka ya bugi wani ɗan garin Madina a bayansa. To shine sai muka zo domin mu bashi, shine sai ya kira mu, da haka za mu bashi kariya. Yawa, kai ɗan Najeriya ne, da haka baka yadda a yi magana akan ƙasarka ba, ba magana ake akan musulunci ba, magana akan ƙasarka, baka yadda a yi magana akan ƙasarka ba. Don haka za ka tashi ka yi ta ma balu da Awal jahiliya, kai ɗan Nijar ne, baka yadda a yi magana akan ƙasarka ba, za ka tashi ka yi ta. Ana magana akan musulunci ne malam, ba ana magana akan wata ƙasa ba. Ƙasa ta Allah ne, inna ardi wasi'a, ƙasa ta Allah ne. Yawa, kuma Allah shi zai gaje ta gaba ɗaya, sai mu ga ta faɗi. Yawa, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu da'uha fa innaha muntina. Manzon Allah ce ku bar irin wannan kiran da kuke yi, fa innaha muntina, lallai wannan abu ne abin kyama, na ɗoyi, na wari, kabilanci. Ɗan Najeriya ya ce ya ku ‘yan Najeriya ku kawo mun ɗoki. Ɗan Nijar ya ce ya ku ‘yan Nijar ku kawo mun ɗoki. Da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ce ku batta wannan, ku bari. Datti ne, datti ne, ɗoyi take yi, datti ne. Manzo Allah ya hana. Saboda haka ku kame jikinku, malaman Nijar da talakawan Nijar da talakawan Najeriya da malaman Najeriya, kowa ya kama jikinsa. Ku san ku musulmai ne, ku musulmai ne.
Yawa. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Nijar musulmi, shugaban ƙasar Najeriya musulmi, a daidai wannan lokacin kuke so ku kawo da'awa irin ta jahiliya. Allah ya sabake. Saboda haka kun ji gargaɗin manzon Allah. Wannan ya faru, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2584 daga Jabir bin Abdullah again. Ya faɗa ya ce iktatala gulamani, ya ce yara guda biyu sun yi faɗa. Gulamun minal muhajirin, ɗaya yaron daga cikin muhajirin yake, wa gulamun minal ansari, ɗayan daga cikin al'ansar yake, ɗaya daga Makka, ɗaya daga Madina yaron yake. Fanadal muhajiru, sai shi ba muhajiri sai ya kira almuhajiruna ‘yan uwansa, ya ce ya lal muhajirin, ya ku ‘yan uwana muhajirin, ku kamun ɗauki. Wa nadal ansari, shi ma ɗan garin Madina ya kira ‘yan uwansa, ya lal ansar, ku kamun ɗauki. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai ya fito. Fa kale ya ce ma hadha, ya ce me wannan, me haka, me haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce musu da'awa ahalil jahiliya, da'awa irin ta jahiliya, kowa ya kira ɗan uwansa, ɗan Nijar ya tara ‘yan Nijar, ɗan Najeriya ya tara ɗan Najeriya, da'awar jahiliya kuke so ku kawo mana shi tsakanin musulmi? Malaman Najeriya su kara Najeriya, malaman Nijar su kara malaman Nijar, malaman Nijar su kara Nijar. Da'awar jahiliya, da'awa ce irin ta jahiliya, ba musulunci ba ne wannan. Ya saba kuma karantarwar manzon Allah. Dan haka qalu suka ce ya Rasulullah, la ya Rasulullah, suka ce a'a ya manzon Allah, ba da'awan jahiliya ba ne, illa anna gulamaini iktatala, yara ne guda biyu suke fada, sai kowa ya kira dan uwansa akan ya tara mutanansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi adiresin ɗinsu akan haka, ya hana su. Saboda haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba daga kafa akan wannan ba, bai taba daga kafa ba, bai taba daga kafa ba. Kuma wallahi ba wani wanda ya taba kawo cikin harkan kabilanci. Manzon Allah na rai, manzon Allah bai taka masa burki ya gaya masa magana da har ƙarshen rayuwarsa ba zai manta ba. Shi yasa malaman musulunci suka ce duk mutumin da ya shigo da kabilanci cikin musulunci, duk mutumin da ya shigo da kabilanci cikin musulunci, ku gaya masa maganar da har ƙarshen rayuwarsa ba zai manta ba, sunna ce ta manzon Allah. To wallahi na rantse da Allah, tunda Allah ya ba mu bakin magana, duk malamin da ya fito yayi mana da'awa irin ta jahiliya, to ka saurari bakar maganar da zai fito daga bakin mu a kanka. Tunda ku ba kwa jin tsoron Allah, kun fi jin tsoron a haska kyamara a kanku, to wallahi za ka ji maganar da har ƙarshen rayuwarka za mu bar ma da kuɗin da har ƙarshen rayuwarka ba za ka manta ba. Duk malamin da ya yi yunƙuri ingiza mutanen jiharsa ko ingiza mutanen ƙasarsa, to wallahi ka jira result ɗin da zai biyo baya, sai dai mu ganka ba. Yawa, ka jira result ɗin da zai biyo baya, wallahi za ka sha mamaki, za mu yaga ka, za mu yaga maka rigar mutunci na inna naha. Saboda haka duk malamin da ba zai iya kawo sulhu ba tsakanin al'umma, bai ja bakinsa ya shiru. Yawa, ya ja bakinsa ya shiru. Mu ba ruwanmu da maganar wata ƙasa, ba ruwanmu da wata maganar ƙasa Najeriya, ba ruwanmu da wata maganar ƙasar Nijar. Muna magana ne inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. In kai yunkurin ka raba al'umman Nijar da Najeriya, to mu da kai ne. Yawa, kawai shine. Saboda haka muna daidai da kowa. Duk wani malamin da ya sake fitowa minal yau, ya fito ya faɗi wata magana irin ta jahilci, to za mu auna maka daidai abin da ya dace da kai, mu cilla maka ko daga ina kake. Ba muna magana kan wata ƙasa ba ne, magana muke akan musulunci. Baka isa ka raba wannan al'umman ba da sunan malanta ba. Da haka ka san matsayarka, ka tsaya inda kake. Yawa, ka san matsayarka, ka tsaya inda kake. Wannan kenan. Saboda haka ka gani matsaloli biyu suka faru a zamanin manzon Allah. Matsaloli biyu a tsakanin kowa ya kira kowa, manzon Allah bai daga kafa kai ba.
Kenan. Hadisi na gaba, gargaɗi, Musnad Imam Ahmad. Hadisin ya zo a Musnad Imam Ahmad, Imam Nasa'i ya rawaito shi. Ya faɗa daga Ubay ibn Ka'ab. Kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa man ta'azza bi azail jahiliya, duk mutumin da ya zo yi muku kira kira irin na jahiliya, al'umman musulmi tana haɗe, ya zo ya ware, mu 'yan Nijar ne ba a mana kaza, mu 'yan Najeriya ne ba a mana kaza, mu ma muna da marasa hankali irin ku, wai malami ke faɗan wannan. Yawa, manzo Allah ya ce to fa idduhu bihani abihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tozarta shi da maganan da ba zai taba mantawa ba, ku ajiye masa record ɗin da ba zai manta ba a rayuwarsa. To za mu ajiye maka, yawa, za mu ajiye ma daidai da kai, za mu ajiye maka. Yawa, wannan al'umman al'umma ce guda ɗaya, ubangijinsu guda ɗaya ne, annabinsu guda ɗaya. Yawa, ba wani annabi da aka turo aka ce ya raba tsakanin wato ainihin Nijar da ba ne da Nigeria. Abin da muka sani shine dinuna wahid wa nabiyuna wahid wa qur'anuna qur'an. Yawa, iya abin da muka sani kenan. Allah ya sawake. Saboda haka malamai, ku tsaya kan daurinku, ku tsaya ku yi aikin da ya kamata ku yi shi, ku tsaya ku yi aikin da ya kamata ku yi. Amma wannan hanyar da aka ɗauko hanya ce mai hatsari wacce ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, ƙwarai da gaske ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To amma mai hankali shi ke ganewa. Iyaka abin da ya kamata dama mu gaya muku shine ku sani idan ba ku iya kama kanku ba, to za ku ji result ɗin da ba zai muku daɗi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi matuƙa sosai dukkanin wanda ya ƙoƙarin raba wannan al'umma. Shi yasa kaga ana maganan a'a wannan ɗan Nijar, a'a wannan ɗan kaza, la, ba wani maganan wannan ɗan Nijar wannan ɗan Najeriya, la. Muna magana ne akan mene? Akan musulunci. Don haka kaga lokacin da haka ta faru, Salman al-Farisi aka zo ake tambaya, wannan ya ce ɗan kaza, wannan ya ce ɗan kaza. Cewa yake abil islamu la abal li siwahu izaftakharu bi qaisin aw tamimin. Yana cewa ni dan musulunci ne, bani da baban da ya wuce musulunci, idan suna alfahari da mene? Da wato ainihin da kaisu ko da tamim. To gashi yawa, daulati al-islam la daulatan li siwaha izaftakharu bi Niger aw bi Nigeria. Mu iya musulunci muka sani, duk wanda zai je alfahari da Nigeria ko da Niger ya je ya abin sa, amma abin da muka sani wallahi mu ƴan musulunci ne, ƴan ƙasan musulunci ne, bamu da wani ƙasa da tafi ƙarfin mana musulunci, babu shi. Kama kama jikinka akan wannan, yawa, ka kama jikinka akan wannan, ba mu da wata ƙasan da tafi mana musulunci mu. Yawa, iya musuluncin nan ita muke tsayuwa akan ta zamu kare. Ba wata ƙasa da ta isa ta kawo mana rarrabuwan al'ummanmu. Yawa, al'ummanmu inna hazihi ummatukum ummatan wahida, al'ummanmu al'umma ɗaya ce. Yawa, saboda haka matasan Najeriya, dattawan Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku kama jikinku. Matasan Nijar, dattawan Nijar, ku ji tsoron Allah, ku kama jikinku, ku san ku suwaye ne, ku musulmai ne, ku musulmai ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke ishara wanda ya kamata mutane a karanta musu shine su karanci siratun nabi sallallahu alaihi wasallam, siratun sahaba. Yaya labarin annabi Muhammad ya rayu tare da mutane, yaya labarin sahabban annabi Muhammad suka rayu tare da al'ummarsu. To wannan Zai iya rage musu zafin ƙabilanci da ɓangaranci. Zai rage musu zafin ƙabilanci da ɓangaranci. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka lalle ku sani, wahadatul umma asma wa agla min ar-rawabit ad-dayyiqa. Haɗuwan al'umma a waje guda, al'umman musulmi aqidarsu ta zamo ɗaya, tafarkinsu ya koma ɗaya, annabinsu ɗaya, littafinsu ɗaya, Allahn da suke bauta ɗaya wanda yake sama. Wannan ita ce mafita ga al'umma. Yawa, malamansu su zamo masu hankali ba dabbobi ba, su zamo masu hangen nesa, su zamo ulama'u milla ba ulama'u daula ba, komi su mai da shi kasuwanci ba, hanyar neman kuɗi a wajensu ba. Wannan shine mafita ga al'umma. Duk al'umma da ta rasa wannan, babu shakka tana cikin tashin hankali da firgici. Don haka ku je duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Zan muku na wani mawaƙi ne da ke faɗa. Yawwa, bin Nijar ahali wa bin Nigeria hawa wa ana. Nijar dai ‘yan uwana ne kuma ‘yan uwanmu ne, iyalanmu ne, kuma muna son su kuma suna son mu. Nigeria dai ‘yan uwana ne kuma ina son su kuma suna son mu kuma suna son mutanen Nijar kuma mutanen Nijar suna son su. Don haka ku sani, mu fa iya abu ɗaya muke iya ganewa. Wa aina ma zukira smullahi fi baladin, duk garin da ya kasance ana ambaton Allah, musulmai ne da masallatayya da mahaddata alƙur'ani da malaman Allah da mutanen kirki a ciki, to adattu zaka lahuma, duk abin da zai samu wannan ƙasa, duk abin da zai samu mutanen wannan ƙasa, duk wani kunci da zai taɓa su, to min sulbi autani, tamkar kaman ya taɓa doran wato ainihin ci gaban ƙasa ta ce. Don haka ‘yan Nijar, ‘yan Nijar, ‘yan Najeriya ne, ‘yan Najeriya, ‘yan Nijar ne. A mizanin musulunci nake ma magana. Ba wani abin da za mu iya gane shi wanda yake sama da wannan. Mu al'umma ce guda ɗaya. Idan za ku cire ƙabilanci, ku tsaya ku yi riko da addininku, ku tsaya ku yi riko da addininku. Muna fuskantar abubuwa da yawa dangane da musulunci. Kuna sane tsakanin Nijar da Najeriya akwai Fulani bila adadin da aka yi Bible ɗin Fulatanci ake juya musu tunaninsu, ake mai da su Kiristoci. Kuna ina? Ba abin da kuka iya tsinanawa dukkanin ɓangarorin Najeriya da Nijar ɗin duka shine bari ku zo ku haifar da wata damuwa sabuwa a tsakaninku. Matasa ba za su yi amfani da hankalinsu ba, da kwakwalwarsu da iliminsu ba. Kaga mutum ya gama digiri amma ya fito yana magana irin na jahilai wanda ba su taɓa zama a aji ba. Yawa, kaga mutum na da lisans ko yana da maîtrise ko yana da masters a nan Najeriya, amma yana magana akan abin da hankali ba zai kama shi ba. Amma na ba da uzuri ma wasu, wasu jahilcin da rashin yawon ya kai inda ya kai musu. Duk mutumin da yake da gogewa da tajriba na sanin hada-hadan harkan kasuwanci da yadda alaka ta haɗe tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, mafarkin wannan abun ma bai kamata ya zo a cikin kwakwalwansa ba. Kai idan kana da hankali ma kana yawo kawai, ka yi gwagwarmaya ka shiga waɗannan ƙasashe na nan kurkusa, ka san Togo, ka san Ghana, ka san Burkina Faso, ka san Mali, ka san Niger, ka san kaza, wannan maganan ba zai fito daga bakinka ba. Da ya kamata ka tauna kafin ka faɗa. Saboda haka ya uwa, ba zan gushe ba ina ƙara yi mana nasiha. Mu tuna mu musulmai ne. Sannan annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasiya. Annabi rahama, manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasiya, ya mana gargaɗi, ya mana nasiha, ya mana nasiha, nasiha mai zafi a hajjatul wada ɗinsa.
A hajjatul wada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nasiha, nasiha irin wacce take kwankwasa zuciya, nasihan da ya kamata duk wani mutum musulmi. Nasihan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana a hajjatul wada nasiha ce da kira musamman akan mutane masu ilimi da malamai. Daga cikin nasihan, wato ainihin Abi Umama al-Bahili radiyallahu an ya rawaito hadisi wanda Imamu Darimi ya rawaito da Imamu Ahmad, da yake cewa wato ainihin hajjatul wada, lamma kana fi hajjatul wada, a hajjatul wada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da Fadl bin Abbas. Wakala sai ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, khuzu min al-ilmi, ya ce ku yi riko da ilimi qabla an yuqbada al-ilma, kafin a karɓi ilimi a hannun mabuta su, wa qabla an yurfa al-ilma, wa qabla an yurfa al-ilmu, kuma kafin a daga ilimin. Fa qala lahu a'rabi, wannan balarabin kauye sai ya tashi ya ce, ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, kaifa yurfa'u al-ilmu minna wa baina azhurina al-masahifu? Yace ya za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya daga ilimi ga fefofi da abun da aka rubuta littattafai a hannunmu, wa qad ta'allamana ma fiha, kuma ka riga ka ilmantar da mu abin da ke cikin sa kuma mun sani, wa allamana nisa'ana, mun koyar da matanmu, wa zararina, da kuma zuriyanmu, da waɗanda suke mana hidima duk mun ilmantar da su. Kala sai ya ce farafa annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'sahu, sai manzo Allah ya daga kansa, wa qad alat wajahu humratan min al-gadabi, lokacin idanunsa yayi jazur, fuskarsa ya canza saboda fushi. Fa kala sai ya ce sakilatka ummu, kai ko kana da ƙarancin fahimta. Wa hazihi al-yahud wan nasara, ya ce wa'annan fa Yahudawa ne da nasara, yusbihuna, ya ce wa'annan fa ga yahudu da nasara kana kallon su, lam yusbihu yata'allaquna bi harfin mimma ja'at bihim al-anbiya, ya ce ga yahudu da nasara nan kana kallo, almasahifu, ga littattafai ga a hannunsu, injila da tauran gashi na hannunsu, amma lam yusbihu yata'allaquna bi harfin mimma ja'at bihi anbiya'ahum, sun wayi gari ba sa mu'amala da ɗaya cikin abin da annabawansu suka zo da shi. Sai ce ala ku saurara, wa inna min zihabil ilmi, yana ɗaya daga cikin gushewan ilimi, wato ainihin an yazhaba hamalatuhu, ma'abuta ilimin na gaskiya wanda za su gaya muku. Kai ka san babu yadda za a ce malami na Allah, malami irin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, a wayi gari a ce irin wannan abin na faruwa ya fito ya ce wai zai bangaranci. Ka san irin malami irin Sheikh Albani Zaria zai yi wahala, Allah ya masa rahama, ya fito irin wannan abun yana faruwa ya ce wai zai kama wani ɓangare, zai kare ƙasarsa wai Najeriya. A'a, so ziha gushewan malaman Allah da samun malamai 'yan duniya a cikinku shi ke haifar da damuwoyi. Saboda haka ya kamata ku sani a hajjatul wada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muku gargaɗi, ya ce inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, lalle jininku da wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa jininku da mutuncinku haramun ne a kanku. Ya faɗa daga Jariri da ya rawaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Bukhari da Muslim, yake cewa istansitin nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi mutane su yi shiru, faqala ya ce musu la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku zamo kafurai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku su zo suna mene, suna fada da sashi, wato kuna da'awa irin ta jahiliya. To saboda haka ya kamata ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan wannan, kuma ya gwada mana a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, Yake faɗa ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ala inna rabbakum wahidun. Mutanen Najeriya da Nijar, ku ji, ubangijinku guda ɗaya ne. Al'umman Najeriya da Nijar, ku ji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Imam Ahmad, yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in ala inna rabbakum wahid, lalle ubangijinku guda ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, babanku guda ɗaya ne, annabi Adam kenan. Sai ce ala la fadla li arabiyyin ala ajami, babu bambanci wajen falala tsakanin jan fata da bakar fata, wala li ajamiyyin ala arabi, ko kuma bakin fata akan farin fata, wala ahmar ala aswad, ko ja akan baki, ko balarabe akan wanda ba balarabe ba, ko ba adare akan wanda ba ba adare ba, ko ba zabarmi akan wanda ba ba zabarmi ba, ko ba haushe akan wanda ba ba haushe ba, ko ba fulatani akan wanda ba fulatani ba, ko ba gudure akan wanda ba gudure ba, ko kuma dan Gobir akan wanda ba dan Gobir ba. Illa bi taqwallah. Manzo Allah ya ce sai dai kawai da tsoron Allah. Haka babu bambanci tsakanin dan Nijar da wanda ba dan Nijar ba, ba bambanci tsakanin dan Najeriya da wanda ba dan Najeriya ba, illa bi taqwallah, iyaka tsoron Allah ake buƙata. Manzo Allah da ya gama wannan ya ce a ballagtu, manzon Allah ya ce shin na isar muku? Kalu, suka ce ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wallahi ka isar ya manzon Allah. Da haka mu ma mun yadda manzon Allah ya isar. Saboda haka ku kiyaye kanku. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi wanda manzon Allah yake fada, yace ala ukhbirukum bil mu'min, yace baran ba ku labari ga mu'mini ba. Mu'mini shine man aminahu nasu ala amwalihim, wanda al'umma suka aminta suka wofanta da dukiyoyinsu a kansa, wa anfusihim, da kawunansu a kansa. Wal muslimu, yace amma shi musulmi, man saliman nasu min lisanihi, shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Yace wal mujahidu, shi mai mujahidi, man jahada nafsuhu fi ta'atillah, shine wanda yayi ƙoƙari ya yaki kansa ya tabbatar da kansa wajen yin biyayya wa Allah. Wal muhajiru, mai hijira, man hajara al khataya, shine wanda ya kaurace wa sabon Allah, wa zunubi, da kuma zunubi. Da haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah kuma mu iya kanmu wajen goyon baya da mara baya wa malamai 'yan duniya. Wannan kenan. Sako na gaban ƙarshe shine magana akan ulama'u daula. Ulama'u daula, ku ji tsoron Allah. Hakki ne a kanku ku fito ku gaya wa al'umma gaskiya akan abin da zai saita tsakaninsu. Abun kunya ne a samu malamin addini ya fito ya zo ya kafa kyamara saboda wauta da daƙiƙanci da taɓin hankali da rashin sanin ya kamata da rashin hangen nesa da jahilci da ya masa katutu a tsakwar kansa, ya fito yana ba da umarni akan wai 'yan Najeriya da suke Nijar wai su dawo, wai na Nijar su koma ƙasarsu saboda komai zai iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sunan malanta, da sunan malanta ake wannan kwamacala da rashin. Me aikin malami? Me manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa idan aka samu saɓani a matsayin ku na malamai? Lokacin da aka samu saɓani tsakanin ɓangare biyu, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Allah a can gaba mai ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai ƴan uwan juna ne, ku kyautata ku gyara tsakaninsu. Lokacin da kake jin kai malami ne, ka kafa kyamaranka, wani ya fito ya yi wauta ya zaki ƙasarka Nigeria, ko ya fito ya yi wauta ya zaki ƙasarka Nijar, me ya kamata ka yi? Sai ka shimfiɗa shi, ka dawo da hankalinsa kan addininsa. Ba ka kafa kyamara kai kana matsayin ɗalibin ilimi ko malami ka zagi malaman Nijar gaba ɗaya ba, ko ka kafa kyamara kana matsayin ɗalibi ko malami ka zagi malaman Najeriya gaba ɗaya ba. Da'awal jahiliya da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce ku batta, wannan datti ne ɗoyi take yi, kuma kwata-kwata bai dace da malami ba a same shi a cikin wannan. So don haka malamai ulama'u daula, ku ji tsoron Allah.
Harkan malanta an mai da shi harkan kasuwanci da harkan neman abinci, har akan rayuwar al'umma kuma yanzu ma neman abinci za ku yi da shi. Rayuwar al'umma nawa idan da rikici zai barke, mutum nawa, al'umma nawa da aka jefa a cikin za su shiga cikin bala'i a tunaninka a matsayinka na malami? Baka da hangen nesa, baka da tunani. A matsayinka na malami, alhukumu fi shay'in far'un tasawwuri. Da haka a matsayinka na malami, ka auna ka tauna kafin ka faɗa. Ka auna ka tauna kafin ka faɗa. Da haka ina ba da shawari wa dukkanin malamai da suke kowane ɓangarori. Ku sani ku jakadun manzon Allah ne. Manzon Allah ya muku addu'a da naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha kama sami'a fa rubba muballighin aw alahu min sami'in. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Ku ji tsoron Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadi. Ku ya kamata ku fi kowa hangen nesa, ku ya kamata ku fi kowa son kawo zaman lafiya tsakanin al'umma, ku ya kamata ku fi kowa taka tsantsan wajen me zai fita harshen ku domin al'umma su zauna lafiya akan wannan gaban. Wannan ba gaban fa ya gaga ba ne da fada tsakanin sunna da bid'a ba, a'a, magana ne ake magana akan ƙasa da ƙasa wanda al'umma, miliyoyin al'umma suke rayuwa a can, miliyoyin al'umma suke rayuwa a nan. Da Allah idan baka da basira, baka da hangen, baka da gogayya da sanin rayuwa, ka haƙura da wannan maganan ka bata. Ka haƙura da wannan maganan ka fita a ciki. Sawa'un malamin Najeriya ne kai ko malamin Nijar ne kai. Ku ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya jawo sanadinsa ya tunzura mutane a Najeriya, ya ingiza mutane a Nijar suka koma suka yi ta musayan yawu har ta je ta haifar da wata sabuwar fitina. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aikazaha. Ku canja tunaninku, ya zama kalmominku kalmomi ne na kwantar da hankali tsakanin bangarori biyu. Ku yi yunkurin kawo sulhu, ku danni matasanku, ku cire bakinsu a cikin magana. Ku danni malaman da ba su da hankali a cikinku su cire bakinsu a cikin magana. A bar ulul ahlami wa nuha su yi magana. Malamai masu gogaya da suka san harkan diflomasi na duniya, wanda suka san civilization na duniya ya take tafiya, wanda suka gajiya suka gayo suka karanta tarihi suka san menene rigima idan ta barke tsakanin al'umma abin da ake. A ƙarshe ku sani, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dan haka bana goyon bayan wani matashi daga Nijar ko daga Najeriya idan na da hankali ya sake magana akan cewa wai 'yan Najeriya da suke Nijar su dawo Najeriya, 'yan Nijar da suke Najeriya su koma ƙasarsu. Wannan magana ce ta jahilci, magana ce ta rashin sanin ya kamata, magana ne na ɗibgaggu, magana ne na daƙiƙai wanda ba su san rayuwa ba. Don haka mu gyara, mu gyara domin Allah Maɗaukakin sarki ya zauna da mu lafiya. Mu cire ƙabilanci, ƙabilanci ba musulunci ba ne. Mu cire ƙabilanci, ƙabilanci ba musulunci ba ne. Idan mun yi haka ne Allah Maɗaukakin sarki zai ji kanmu ya tausaya mana akan halin da muke ciki gaba ɗaya na rashin tsaro. Ba mu yi yunkurin kawo wata fitina sabuwa wacce za ta zo ta hargitsa tsakanin al'umma, ta jefa jama'a da yawa a cikin hawuya, kai kuma saboda ƙarancin tunaninka ka koma gefe ka je ka yi zamar ka ba. Malamai masu maganganun banza, ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi ma dukkanin wanda ya haddasa wata fitina ga wannan al'umma. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi a cikin Sahihul Jami' da manzo Allah sallallahu alaihi yake fada, inna Allah qad azhaba ankum, ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya tafi muku da cuta da tarnaki da shirme irin na jahiliya na alfahari bil aba'i da iyaye. Mu'minun taqiyun, za a samu mumini mai jin tsoron Allah, wa fajirun shaqiyun, ko kuma a samu fajiri wanda yake ya al'amarinsa ina wajen Allah ba zai ke abin da ya shafi wato ne kyakkyawan ƙarshe ba kenan. Yace amma ku sani antum banu adam, ku ɗin ƴaƴan annabi Adam ne. Wa Adamu min turab, annabi Adam daga ƙasa yake. Yace la yada'na rijalun fakhrahum bil abi aqwamin, ko dai mutane su daina alfahari da ƙasarsu da jiji da kansu da su kaza ne, Su 'yan Nijar ne, su 'yan Najeriya ne, su Hausawa ne, su Adarawa, su Fulani ne, su kaza ne. Manzo Allah ce ko dai ku daina irin wannan, kuna alfahari ku ƙasanku ku jarumai ne, ku ƙasanku ku ba a muku latsi, ku ƙasanku ba a muku kaza. Ko ku daina irin wannan alfahari, in ji manzon Allah, dukkanku. Yace innama hum, ko ku bari ko kuma ku sani, innama hum fahamun min fahami jahannam. Ko Allah madaukakin sarki ya sanya ku ku zamto garwashi daga cikin garwashin wuta. Aw la yakunanna ahwanu ala Allah min al-ja'alan allati tatba bi wato ainihin bi anfiha annatnu, ko kuma Allah ya kaskantar da ku kuma a wayi gari ba ku da daraja ko ta lamba ɗaya, da ku da malaman kuɗin duka. So saboda haka wannan abin da muke so mu cusa shi tsakaninmu fitina ce kuma musiba ce, mu nisance ta domin zaman lafiyar mu. A ƙarshe, ulama'u daula Allah ya shirye ku, ulama'u daula Allah ya shirye ku, tunda har harkal zaman lafiyan jama'a ma kun mai da shi kasuwanci, kuna so ku yi benefitin ɗin wani abu a ciki. Wannan ba harkar siyasa ba ce, harka ce ta wato ainihin ya kamata a daidaita kan al'umma, a wayar musu da kai su fita a cikin wannan sabgan. Shugaban ƙasar Nijar ya yi magana, a matsayinsa na shugaba muna kimanta shi. Daga jakadancin Najeriya, ministan tsaro ya fito ya zo ya yi magana, ya ce ba haka aka yi ba. Sai ku tsaya ku gani, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa yatika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Wanda ya faɗi maganarsa yana da hujjoji, wanda ya fito ya kare maganganunsa ya ce ba haka ba. Sai ku tsaya a matsayin ku ne na masu hankali da tunani, sai ku bari ku gani, yau da gobe za ta fayyace muku menene abin da yake akwai. Wannan yayi maganarsa, wancan yayi maganarsa, ku kuma to me naku a ciki? Me na rigiman naku a ciki? Me na haddasa fitina a ciki? Me na ɗauko ƙabilanci da ɓangaranci a saka a ciki? Me na ebo maganan ƙasa da ƙasa a saka a ciki? To ku yi hankali kar a wargaza ku, ku yi hankali kar a wargaza ku. Kada dabbobin malamai, kada dabbobin cikin ku da sunan malanta su zo su haddasa fitina da su kansu ba za su iya tarewa ba. Nasiha ce tsumagiyar kan hanya, nasiha ce kukan kurciya mai hankali ke ganewa. So saboda haka da Allah ƴan uwa matasa da kuke Nijar, ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, mu saka addinin mu a gaba. Dan Allah ƴan uwa matasa waɗanda muke Najeriya, mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu mai da addinin mu kan gaba, mu ƙyale wannan maganar shirmen, mu ƙyale wannan maganar shirmen, mu ƙyale wannan maganar shirmen. Mu tuna da mu musulmai ne. Ba zai yi ai social media ka fito kana ta ayyara ɗan uwanka musulmi, ƙasa ƙasa ta raba ku kawai ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ulama'u daula Allah ya shirye su. Ulama'u milla ku tashi ku wayar da kan al'umma su gane cewa abin da suke kai kuskure ne, su gane abin da suke kai kuskure ne, su gane abin da suke kai kuskure ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ta zamto makoman mu. A wani bawan Allah yana mana addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba wa malam lafiya. Allah ya ba wa malam lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. So insha Allah ta'ala anan zamu dakata. A zan buɗe, zan ba da dama 11 kusan da minti 10. Zan ba da dama na minti 10. Sharaɗi, zan ba da dama masu kiran waya su kira waya a minti 15. Shariɗata, na yi magana na tun da farko, ban tsaya a nan don yi magana akan wata ƙasa ba, na tsaya ne in yi magana akan musulunci. Kar ka bugu ka ce za ka gaya mun magana akan wata ƙasa. Idan ka bugu ka yi magana a matsayinka na musulmi, da Nijar da Najeriya dukkaninmu musulmai ne. Ka yi magana a matsayinka na musulmi, ka kwantar da hankalin 'yan uwanmu matasa, ka dawo da su kan turban da ya kamata. In kana da nasiha ta bai ɗaya da za ka yi wa 'yan TikTok, nasiha wa 'yan Facebook, su ji tsoron Allah. Yawa 'yan social media da suke TikTok, Facebook, Instagram, ku ji tsoron Allah. YouTube, ku ji tsoron Allah. Akwai barnan da idan aka ganta tana ƙoƙarin za ta haifar da bala'i, za ta iya haifar da ma yaƙi, to ba a yaɗa ta, barta.
Na'am, saboda ka sani, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Idan sanadinka wani abu ya faru wanda aka sa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin juyayi, kai kai kadai, to wallahi ka sani duk wanda sanadin haka aka je bisa tunzurawarka ko ya rasa rayuwarsa, ko aka jefa shi cikin juyayi, ko aka ƙwace masa dukiyarsa, yadda wani jahili daƙiƙi ya fito yake faɗa, wai duk 'yan ai an fara ƙwace kayan wasu 'yan Najeriya wai akan hanya, wai to su ma 'yan Najeriya su je su kwaci kayansu su fasa shagunan 'yan Nijar. Wai da sunan malanta ake wannan magana. Kai ne kake matsayin ɗalibin ilimi ko malami, wai zaka ce wai ɗan Nijar tun da ɗan Najeriya an ƙwace kayansa a can, wai shi ma ya zo nan akwai 'yan Nijar ya fasa shagon ya kwashe wani abu. In ba jahili da kiki wanda bai san rayuwa ba, wa zai wannan magana? Ka tunzura 'yan Najeriya, ka fusata 'yan Nijar, me ribar ka a ciki? Me zai faɗi ka ɗauka? Wai kuma wai a hakan wai kai malami ne, wai a hakan wai kai malami ne. Jahili da kiki wanda bai san rayuwa ba, bai san ina rayuwa ta dosa ba. To irin wayannan mutanen su ne wayanda su ne irin wayanda wato ainihin fa masaluhum ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Yawa, misalin karnuka haka suke. Yawa, yanda ka san dabbobi haka suke. So saboda haka a matasan Nijar, al'ummar da suke rayuwa a Nijar, matasan Najeriya, al'ummar da suke rayuwa a Najeriya, ku zauna da 'yan uwanku lafiya. 'Yan Nijar 'yan uwanmu ne. 'Yan Nijar 'yan uwanmu ne, 'yan Najeriya 'yan uwan 'yan Nijar ne. 'Yan Najeriya da Nijar duka guda suke. Najeriya da Nijar masoya juna ne. So saboda haka mu ji tsoron Allah, malamai ku dinga yin abin da zai haifar da ɗa mai ido. Kar ka zama watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-gawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawa. Famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Cewa aje a fasa shago su ma su yi taking revenge. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kana malami, wai kana ɗalibin ilimi a haka, wai kake faɗa wannan magana? Ina ka bar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina manzon Allah ya ce ma wani musulmi ya tafi ya je ya take revenge akan dan uwansa musulmi saboda an masa wani abu? Kayan da manzon Allah ya ƙwace ya ce a je akan yaƙin Badar, a je a karɓa hannun su Abu Sufyan. Lokacin su Abu Sufyan suna musulmai ne? Arna ne su, ba su musulunta ba a lokacin Badar, sanadin yaƙin Badar. Wa idh ya'idukum Allahu ida ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun walau karihal kafirun. Kai to ka gani. So saboda haka ku kama kanku, ku san wani irin wakilci kuke yi. Ku jakadun manzon Allah ne, ku kawo abin da zai kawo haɗin kan musulmin Nijar da na Najeriya domin a zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda na faɗa, zan ba da dama na minti 15, duk da ma dai ga network ɗin yadda yake. Sai idan mutane sun samu shigowa to, in ba su samu shigowa ba sai mu rufe, network ɗin bai da ƙarfi yau kwata-kwata. So saboda haka ga nan nan kira na saka 07039883317. So duk wanda zai iya kira zai kira, to zai iya kira a yanzu domin ƙarin bayani ko shawari ko nasiha ga al'umma baki ɗaya. Mu dai mun sauke iya abin da za mu iya. Wannan jarabawa ne. Jarabawan shine za mu iya buɗewa mu karanta, jarabawan mu kenan. To tunda za mu iya buɗewa mu karanta, to dole ne mu isar da saƙon a yadda ya dace. In kun ɗauka ya rage naku, in kun ƙi, in kun watsar ya rage naku, shikenan. Mu dai mun riga mun faɗa. Da haka nauyin da yake kanmu wanda Allah ya jarabce mu da shi na za mu iya buɗewa mu karanta, to Allah ya sa mun sauke nauyinmu. Yawa shine.
Saboda haka abin da ya kamata kenan mu kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya tabbatar da mu akan shiryarsa. Ya Ubangiji Allah, wayannan ƙasashe namu guda biyu tsakanin Nijar da Najeriya, dukkanin wanda yake da mummunan manufa akan 'yan Najeriya da Nijar, malami ne shi ko gama garin mutum ne, ya Allah maɗaukakin sarki, idan ba zai shirye ba, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka wulaƙanta shi. Ya Allah, duk wanda yake so ya mai da rayukan al'umma da jininsu a matsayin harkan kasuwanci domin ya samu hanyar da zai ci abinci da wannan, to Allah maɗaukakin sarki ka kaskantar da shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka yi mana maganinsa. Yawa addinin Allah maɗaukakin sarki, addinin manzon Allah sallallahu alaihi, addinin Allah maɗaukakin sarki, addinin da manzon Allah ya zo ya kira akai, shine kuke neman ku mai da shi hanyar cin abinci a wajen ku. To Allah ya walakanta ku, Allah ya isarwa addinin Allah akan ku da mafi sharrin isarwa idan ba za ku shirya ba. Allah ya samu dace. So ina ga insha Allah ta'ala yawa wanda suke bibiya za su iya kira akan wannan namba magani insha Allah. Da network din ne dai sai a hankali yau, tabbas muna yi yana yankewa ma. Na'am. To yake ko ta normal kira za a iya kira idan kira na WhatsApp din ya gagara insha Allah. Allah ya mana ja gaba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wayannan shugabanni namu guda biyu, Allah madaukakin sarki ya shirye mana da su, ya ba su dama su ci gaba da yi mana adalci. Ƙasashen nan namu guda biyu, matasanmu da dattawanmu, Allah madaukakin sarki ya karkato da hankalinsu su koma kan turban addininsu, su koma kan tafarki wanda yake na ƙwarai. Ina gafa yau dai kan network ɗin nan ya ƙi ya ba da daman kira. Muna fama da matsalar network tabbas. Yana ɗaukewa, akan ɗauke ne ma ya kawo. To gaskiya idan yaƙi kawai za mu yi addu'a sai wata matsaya kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya sa. Tunda idan ba su bari ba, za mu dawo za mu ci gaba da ɗaura maganganu irin saƙon da manzon Allah ya isar wa masu ƙabilanci da ɓangaranci domin a ji a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wa la fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. آمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل الطمأنينة في دولتنا نيجر. اللهم اجعل الطمأنينة في دولتنا نيجيريا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة. اللهم من أرادنا وأراد نيجيريا بدسيسة. اللهم من أرادنا وأراد نيجر بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa in uttum udna, in kun bari magana ya ƙare, in ba ku bari ba to za mu dawo mu ci gaba da karanta muku saƙonnin annabinku wanda ya kai ya gaya muku, ya kai ya hana ku, ya kai ya ba ku umarni kuma dole ku bi, ya kai ya ba ku shawari kuma dole ku ɗauru. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.